Mujallar Taskar Gizago ke gabatar muku da shirin Katsina a Makon Jiya. Shirin da zai riƙa kawo muku rahotanni na musamman game da ayyukan alkhairi da ake gudanarwa a jihar Katsina a makon da ya gabata. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin shugabancin gwamna Dr. Dikko Umar Radda, PhD, CON, ta samu gagarumar nasarar aiwatar da manyan ayyuka a makon da ya gabata, ayyuka masu muhimmanci da za su taɓa rayuwar al'ummar jihar da alheri kuma su bunƙasa jihar baki ɗaya. Aiki na farko kuma mai muhimmanci da ya gudana a makon da ya gabata shine inda mai girma gwamna Dikko ya ƙaddamar da aikin faɗaɗa titin cikin garin Mashi mai tsawon kilomita 3. Wannan aiki wani babban mataki ne na ƙara inganta ababen more rayuwa da bunƙasa tattalin arzikin jihar. Aikin, wanda zai gudana a kan babbar hanyar Katsina zuwa Daura, yana daga cikin shirin sabunta birane na gwamnatin jihar da ake aiwatarwa ƙarƙashin manufar Building Your Future, yayin da kamfanin Mothercat Nigeria Limited zai gudanar da shi ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri ta jihar Katsina. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da aikin, Gwamna Radda ya bayyana cewa titin zai taimaka wajen inganta zirga-zirga, ƙara tsaron masu amfani da hanya, sauƙaƙa jigilar amfanin gona da sauran kayayyaki zuwa kasuwanni, da rage kuɗaɗen sufuri, tare da ƙarfafa harkokin kasuwanci da tattalin arziki a Mashi da ma yankunan da ke kewaye da ita. Aiki na biyu kuma mai muhimmanci da ya gudana a jihar Katsina a makon da ya gabata shine wanda mai girma gwamna ya rantsar da sabbin manyan sakatarori guda huɗu. Bikin rantsarwar ya gudana ne a ranar Laraba, 5 ga Agustan 2026 a gidan gwamnatin jihar Katsina. Kuma sabbin sakatarorin da aka rantsar sun haɗa da Malam Abdu Usman da Dr. Sani Suleiman da Dr. Shamsuddin Yahaya Suleiman da kuma Dr. Hussaini Hamisu Yanduna. Da yake jawabi bayan rantsar da su, Gwamna Radda ya bayyana cewa an zaɓi sabbin jami'an ne bisa cancanta, ƙwarewa da jajircewa wajen aiki, ba tare da la'akari da alaƙa, sanayya ko wani tasiri na daban ba. Ya buƙaci sabbin sakatarorin da su gudanar da ayyukansu cikin gaskiya, riƙon amana da adalci, yana mai bayyana cewa irin waɗannan kyawawan ɗabi'u ne za su taimaka wajen ƙara inganta ayyukan gwamnati da kuma samar da ingantacciyar hidima ga al'ummar jihar Katsina. Babban aiki na uku kuma muhimmi da ya gudana a jihar Katsina a makon da ya gabata, aiki ne na tarihi a ƙaramar hukumar Zango. Wannan kuwa shine yadda mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da sabon babban asibiti a Zango, wanda shine babban asibiti na farko da aka kafa a tarihin ƙaramar hukumar. Bikin ya gudana ne ranar Alhamis da ta gabata, wato 6 ga Agusta 2026, inda gwamnatin jihar ta bayyana aikin a matsayin wani muhimmin mataki na inganta tsarin kiwon lafiya da kuma faɗaɗa ayyukan jinya ga al'ummar jihar. Da yake jawabi, Gwamna Radda ya gode wa Allah Maɗaukin Sarki bisa baiwa gwamnatinsa damar kammala aikin, yana mai bayyana cewa an samar da sabon asibitin ne ta hanyar ɗaga darajar tsohuwar cibiyar kiwon lafiya ta matakin farko da ke Zango zuwa cikakken babban asibiti. Ya jaddada cewa harkar lafiya na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan abubuwan da gwamnatinsa ta baiwa fifiko tun bayan hawansa mulki. Ya lissafo nasarorin da aka samu cikin shekaru 3 da suka gabata, waɗanda suka haɗa da ɗaga darajar cibiyoyin kiwon lafiya guda huɗu zuwa manyan asibitoci, inganta wasu cibiyoyin lafiya, gyaran manyan asibitoci da ɗakunan tiyata, farfaɗo da cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko, wato PHCs, sama da guda 280 da ɗaukar sabbin ma'aikatan lafiya guda 804 aiki.
Wannan ne kuma ya kawo mu ga muhimmin aiki na gaba wanda ya gudana a cikin wannan mako da ya gabata. Wannan kuwa shine yadda hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar Katsina ta kafa wasu sabbin sassa guda biyu masu muhimmanci. Waɗannan kuwa su ne sashen kula da sayayyar kayayyaki da kuma sashen bunƙasa rayuwar mata. Kamar yadda bayani ya gabata, an kafa sassan ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa shugabanci na gari, inganta gaskiya da riƙon amana da kuma inganta ayyukan da ake gudanarwa ga al'umma a dukkan ƙananan hukumomi 34 na jihar, kamar yadda shugabannin hukumar suka bayyana. An ƙaddamar da wannan sabon tsari ne ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar, Alhaji Usman Mamman Maska, a matsayin wani ɓangare na sauye-sauyen hukumomi da ake ci gaba da aiwatarwa, waɗanda aka tsara domin inganta ingancin aiki, daƙile almundahana da kuma tabbatar da tsarin shugabanci mai baiwa kowa dama a matakin ƙananan hukumomi. Sanarwar ta ruwaito gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, yana bayyana wannan mataki a matsayin wani sabon ci gaba a ƙoƙarin gwamnatinsa na ƙarfafa gaskiya, riƙon amana da ingancin gudanar da harkokin ƙananan hukumomi. Ƙarfafa hukumomin su ne ginshiƙin samun ci gaba mai ɗorewa. Za mu ci gaba da tallafawa sauye-sauyen da ke inganta shugabanci na gari da kuma inganta ayyukan da ake samarwa ga al'umma a matakin ƙasa, in ji Gwamna Radda, kamar yadda aka ruwaito. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ɗimbin muhimman ayyukan da suka gudana a gwamnatin jihar Katsina a makon da ya gabata a ƙarƙashin jajircewar hadimin al'umma, Gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD CON. Kuma da haka muke yin bankwana da fatan Allah ya kai mu ƙarshen wannan mako domin mu ci gaba da kawo muku rahoton manyan ayyukan raya al'umma da suka gudana a gwamnatin Dikkon Katsinawa. Mu huta lafiya, da fatan za a ci gaba da bibiyar mu a wannan mujalla ta Taskar Gizago.